نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 23 ga watan Shawwal, jira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 10 ga watan huɗu shekara ta 2026. Muna ci gaba da tafsirar Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hajj. Mun tsaya daidai aya ta 41, za mu tashi kan aya ta 42. Allah ta'ala ce wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qaum nuhin wa 'ad wa Thamud. Allah ta'ala ya ce wa in yukazzibuka, idan sun ƙaryata ka, mutanen da ka kawo masakon Allah subhanahu wataala, in sun ƙaryata ka, faqad kazzabat qablahum qaum nuhin, hakika mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata gabaninsu, wa adun, adawa ma sun ƙaryata, wa Thamud, da kuma thamudawa, dukkansu sun ƙaryata, wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut, mutanen Annabi Ibrahim ma sun ƙaryata Annabi Ibrahim, mutanen annabi Lut sun ƙaryata annabi Lut, wa ashabu Madyana, mutanen Madiyana ma sun ƙaryata annabi Shu'aib, wa kuzziba Musa, kuma an ƙaryata Annabi Musa. Fa amlaitu lil kafirina, Allah ya ce sai na yi jinkiri ga waɗanda suka ƙaryata suka kafirta, thumma akhadhtuhum, sa'annan na kama su, fa kaifa kana nakir. Allah ya ce yaya ƙin yarda ta da kafirtawa da ƙaryatawa da suka yi annabawa na ya kasance. Ma'ana a wannan aya Allah subhanahu wataala, ko waɗannan ayoyi guda uku a cikinsu Allah ta'ala yana faɗa ma annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa idan waɗannan mushrikan waɗanda suka ƙi ba da gaskiya sun ƙaryata ka, kamar Allah yana so ya ce ma annabi to ba kai ne farkon wanda aka ƙaryata ba, gabaninka an ƙaryata annabi Nuh, annabi Hud, annabi Salih, Annabi Ibrahim, annabi Lut, Annabi Shu'aibu da Annabi Musa, da dukkanin annaba da suka gabace ga duk an ƙaryata su. Hakanan su ma al'ummarka waɗanda suka ƙaryata ka ba su ne farkon al'ummar da suka ƙaryata manzanninsu ba. Muna ganewa, su ma al'ummomi da dama, al'ummomi waɗannan annabawan sun gabace su a wurin ƙaryatawa. Domin gabaninsu mutanen annabi Nuh sun ƙaryata annabi Nuh, kaga ba su suka fara ba. Na annabi Hud sun ƙaryata annabi Hud, ba su suka fara ba. Na annabi Salih su ma sun yi. Saboda haka ba su duk laifin da kaga ana aikata ba kai ne farkon aikata ba. Duk wani laifi da kaga kana yi wanda Allah ba ya so, to ba kai ka fara ba, kuma ba za ka zama kai ne ƙarshe ba. An yi ire-irenka da yawa sun yi sun wuce, kuma sun girbi sakamakon aikinsu, kuma suna can suna girba, kuma ranar alkiyama na jiransu. Da haka Allah ta'ala ya ce duk waɗannan da suka ƙaryata annabawan nan da manzanninsu, Allah ya ce duk na saurara musu, na jinkirta musu, ban kama su da gaugawa ba. A Allah ta'ala yana so ya nuna ma jinkirta musu yi lokaci ya ba su, har sai da suka doge a cikin wuce iyakarsu suna ta ɗimuwa a cikin kafircinsu da sharrinsu suna ta ƙarawa. Yawwa, sai da abu ya ƙamari.
Sai da suka cika suka bace wurin shegantaka da shiririta da sabon Allah, sannan Allah ya kama su. Allah ya ce sai na kama su. Fa akhadhtuhum akhadhtuhum, sannan na kama su da azaba. Azaba da Allah ya masa azaba ce irin ta Allah subhanahu wataala wanda yake mai nuna buwaya. Allah ta'ala mai nuna ikon shi akan wanda ya kama. Don haka Allah ya musu ba abin da aka yi. Babu wani abin da ya faru saboda Allah ne wanda ya fi ƙarfin kowa. Ya sa ƙarshen aya Allah ta'ala ce fa kai fa kana nakir. Mana kin yarda da kafircin da suka yi wanda na yi musu ya kasance ai bai kyau ba. Sun kafirta da ni, sun kafirta da annaba da littattafan da na turo annabawa na da su, sun kafirta da su. Ni kuma sai na ki yarda da kafircin. Ban karɓi kafircin su ba saboda ni na aiko manzanni na ne, na saukan masa da littattafai don mi? Dan a ba da gaskiya gare su. To kafircin da aka yi musu ban yarda ba, shi yasa sai na saukar da azaba ga mutanen da suka kafirce musu. Saboda haka yaya halinsu ya kasance? Kaga halinsu bai yi kyau ba ko? Allah ta'ala ya masa azaba mafi tsanani. Allah ta'ala ya kama su da azaba mafi muni. Azabar da ba ta da daɗin ji, ba ta da daɗin gani. Domin cikinsu akwai wanda Allah subhanahu wataala ya dirme da shi a cikin me? A cikin ruwa. Allah ya nutsar da shi a cikin ruwa. Su ne wa mutanen annabi Nuh, da su Allah ya fara. Faqad kazzabat qablahum qaumu nuhin. Mutanen annabi Nuh sun karyata gabanin su. To mutanen annabi Nuh me Allah ya musu? Allah nutsar da su ya cikin ruwa. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Lalle mu lokacin da ruwa ya babake ya rufe duniya, to sai muka ɗauke ku, ku masu imani tare da annabin ku annabi Nuhu alaihi salam a cikin jirgi wanda yake ta gudu. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, tana ta gudu da su a cikin ruwa yanda kasan duci haka take gudu da su, ta kere ruwan tana sama, saboda Allah ya ce ruwa kar ku taba wannan kwale-kwalen da wanda ke ciki. To cikin su akwai wanda Allah halakar da su da ruwa. Daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama su. Su ne mutanen wa? Mutanen Annabi Salih. Su ne wanda Allah ta'ala ya aika musu mi? Fa akhadhatuhum sa'iqatul adhabil huni bima kanu yaksibun. Wato sai wato tsawa ta azabar wulakanci ta kama su saboda mugun aikin da suka aikata. To su Allah ta'ala ya aiko masu tsawa ƙara kawai ta hallaka su. Akwai wanda Allah ta'ala ya hallaka su da iska, wadda take iska ce ta taho kawai ba ta ragewa. Su ne adawa. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyami nahisat linudhiqahum adhab al-khizi fi al-hayati ad-dunya wala adhabu al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Saboda su Allah ta'ala iska ya aika musu. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Kayfa kana adhabi wa nuzur. Wa laqad yassarna al-qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Allah ya aika musu iska. Iskan sati guda yayi bai tsayawa. Tun da sahe da rana da marice da daddare, tsakiyar dare duk yana ne yadda yake bai rage ba. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tari lahum min baqiya. Abinda Allah ya musu kenan. To Allah ta'ala ya kawo musu iska. Shi yasa nan wurin Allah ta'ala ya dunkule ce thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir. Cikin saƙon da Allah ta'ala ya girgiza ƙasa da shi. Suwa kenan? Su ne mutanen Annabi Lut. Su Allah ta'ala ya girgiza ƙasa da su, ya ɗauke ta ma ya juya ta. Faja'alna 'alayha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Abinda Allah ya masu kenan. Duka Allah yana ba mu labari ne dan kan mu zamanto kangararru irinsu.
Mu zamanto masu da'a, masu ladabi da biyayya lokacin da muke jin magana Allah. Mu yi aiki da maganan Allah, mu sa ta cikin zuciyarmu, mu gabatar da ita akan komi, kan mu zamanto lalatattu irin waɗannan da Allah yake ba mu labari. Domin in muka zamanto lalatattu ba mu da bambanci da su, yadda Allah ya kama su ya shaƙe su ya hallaka su haka zai mu. Ba ana ba mu labari don kawai mu ɗauki abin wani, a'a, ana ba mu labarin dan labarin ya zamanto izina gare mu, dan ya zamanto wa'azi gare mu. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Cikin su akwai wanda Allah ta'ala ya aika mashi wato azaban inuwa. Inuwa ce ta hadari, amma hadarin azaba. Su ne mutanen Annabi Shu'aib. Haka cikin su akwai wanda Allah ya dirmayar da su har yau dai cikin ruwa, su ne Fir'auna da mutanen shi waɗanda ba su ba da gaskiya ba. Allah ya kiyaye. To da haka kenan Allah subhanahu wataala yana ce mana mu lura da waɗannan waɗanda Allah ya hallakar da su, zamanto wa'azi gare mu, domin kada abin da ya same su ya same mu. Domin mi ba mu hisu ba wurin Allah, matuƙar dai ba mu ba Allah ba. In ba mu ban Allah muka yi taurin kai, muka ƙi bin Allah cikin al'amuranmu, muka sa san zuciya, muka ƙi gaskiya, to abin da zai hana Allah ya kama mu kamar yadda ya kama su. Kuma babu wani yarjejeniya tsakaninmu da Allah da muka kulla cewa in muka kangare ma Allah, Allah ba zai kama mu ba. Babu wani yarjejeniyar da mu da Allah, ko ba haka ba? Allah subhanahu wataala ya yi tambaya cikin ƙarshe-ƙarshen suratul Qamar, akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Shin kafiranku ku mutanen Makka da kuka karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafi alheri daga mutanen Annabi Lut da Annabi Salih da Annabi Hud da Annabi Nuh alaihi salam? Su Allah ya kama su, ku ya ƙyale ku? Ko kuna da wata yarjejeniya da kuka kulla da Allah cewa duk kafircin da kuka yi Allah ba zai taba ku ba? Kaga ai babu ita ko? Yarjejeniyar ka da Allah shine ka bauta ma Allah. Kana sauka daga bautan Allah subhanahu wataala to ka shiga yaki da fada da Allah. Yawwa. Allah subhanahu wataala kuma yana da hanyoyi da zai iya kama ka da su wanda ba su da iyaka. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san yawan adadin rundunar Allah subhanahu wataala sai dai Allah. Ma'ana hanyoyi da daban-daban daban-daban waɗanda Allah subhanahu wataala in ya so zai kama kowa to ba su da iyaka wurin Allah. Shi kadai san iyakarsu. Bari tunanin dan wani yayi an kama shi da irin wannan laifin, tana yiwa kai kayi wannan laifin irin nashi, amma ba da shi Allah zai kama ka ba. Hanyoyin suna da yawa. Sai Allah ya hito ta wani waje, ba ka ɗauki matakai ba, ka tsare kanka ba, to sai Allah ya hito ta yadda ba ka ɗauki matakin ba shikenan. Sai Allah ya tsatsar da kai, tsugunar da kai shikenan. Haka wajibi ne wato gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Tunatarwa da Allah yake ba mu labari game da waɗannan annaba da al'ummominsu, mu yi koyi da annabawa, mu yi koyi da waɗanda suka yi imani da annabawa, mu bar koyi da waɗancan kangararin waɗanda suka yi hito na hito da su da annabawan, suka ce ma kashe su za su yi, kore su za su yi, suka zangi fada da su, suka ƙaryata duk saƙon da suka zo da shi sun ƙaryata. Kamar yarda mai koyi da waɗannan, don babu abin da zai hana abin da ya same su ya same mu. Saboda haka tunatarwar da Allah yake mamu da ba da labarin waɗannan annabawa ya zamanto wa'azi gare mu. Bayan Allah ya ba da labarin mutanen Annabi Yusuf, Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lalle a cikin labarin Annabi Yusuf da ƴan uwan shi da baban shi, Allah ya ce akwai abin lura ga masu hankali ba. Akwai wa'azi da zaka ɗauka. Ma kana hadisan yuftara, ba labari ne na ƙarya aka baka ba. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa rahma liqaumin yu'minun. Saboda labari ne ake baka dan ka kama hanya ta ƙwarai, ka rabu da hanyar banza, hanyar da ba inda za ta kai ka a duniya sai ga hallaka, sai wulakanci, hanyar da ba abin da za ta samu ma ranar kiyama sai azabar jahannama. Allah ya kiyaye mu.
Sai Allah ta'ala ya ce fa ka'ayyin min qaryatin. Allah ta'ala ya ce so da yawa daga wata alƙarya, daga mutanen wani gari ƙarami ko babba, waɗanda ba su ba Allah ba, halakna, Allah ya ce mun halaka su da azaba mai tsanani, muka halaka su da kuma wulakanci wanda yake na duniya. A nan duniya Allah ya wulaƙanta su, ya maida su ba komi ba, sakamakon mi ƙememe da suka yi, sakamakon kangarewa da suka yi game da saƙon da Allah ya turo annabawa da shi, cewa su yarda da shi saƙon Allah ne kuma su yi aiki da shi. Sakamakon haka Allah ya gama su da wulakancin duniya. Wahiya zalima, Allah ya ce su mutanen waɗannan garuruwan mutane ne waɗanda suka yi zalunci. Saboda mi? Saboda sun kafirta da Allah. Duk wanda ya kafirta da Allah azzalimi ne, wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce masu kafirci su ne azzalimai. Duk kafiri azzalimi ne. Wanda bai ba da gaskiya da Allah da manzo Allah da Alkur'ani ba, to azzalimi ne. Ma'ana mutum ya cuci kanshi kuma ya cuci amanar da ke tsakanin shi da Allah, wadda Allah ta'ala ce inna aradna lamanata ala samawati wal ard wal jibali fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. Kada ka duk lokacin da baka ba da gaskiya da Allah ba, ko da baka cuci kowa ba, baka zalunci kowa ba, amma ka zalunci amanar da ke tsakaninka da Allah, ka ci amana. Allah ya ce in ka zo duniya me ya kamata ka yi? Ka mai da hankalinka ga bauta ma Allah, sai ka ƙi, ka kama wani abu daban, ka kama wani shagali can daban wanda ba shi ne Allah ta'ala ya halice ka domin shi ba. Baka yi zalunci ba, baka ci amana ba, alkawari kai kace in ka je ga abin da za ka yi, sai ka ƙi, ba ka tara alkawari ba. Allah ya kiyaye. To da haka Allah ta'ala ya ce wa hiya zalima. Kafirci suka ma Allah, amma Allah ya kira su da suna azzalimai. Sun kafirta da Allah, sun karyata manzannin Allah, shi yasa Allah ya ce azzalimai ne su. Saboda haka Allah ta'ala ya ce azabar da muka yi musu, kama su da muka yi da azaba, ba wai wannan ya faru da zalunta su da muka yi ba, ba mu cuce su ba. Mun cuce su ne saboda mi? Saboda azzalimai ne su. Muna ganewa ko? Allah ta'ala da ya kama su da azaba ba wai haka dan kawai ba ne, a'a, sun ƙi yin abin da Allah ta'ala ya sa su ne. Wai fahiya khawiya, Allah ta'ala ya ce saboda haka wannan garin yana nan ba kowa cikin shi, kango ne. Ala urushiha, a bisa ainihin gidajen garin da kuma rumfunan garin da gine-ginen garin gaba ɗaya ba kowa ciki, domin Allah ya halakar da mutanen da ke ciki. Ma'ana gidajen garin gaba ɗaya sun rushe, sai kubansa ake gani. Manyan gidaje da ƙanana da katangu gidan duk sun zube. Ka in ka zo ka san dai an yi zama wannan garin, ko ba haka ba? Idan kana yawo ƙasashen Laraba za ka ga wannan, za ka zo ka iske gari ga yanan ba kowa ciki, duk ya zube. Da kasuwanni wurin ga yanan, da wuraren shaƙatawa da wuraren jin daɗi ga yanan, gari guda ita yawo ciki, sai ka daɗe kana gudu da mota baka wuce shi ba kowa. Kuma an yi zama wurin, an yi rayuwa. Allah ta'ala ya musu horo na musamman, ba wata gurnet Allah ya sauko musu daga sama ba, a kamu ne na Allah. Allah ya sa ba sai ya zama garin ma. A bakin ruwan Sudan, Port Sudan, akwai wani gari da ake ce Masawakin, ƙaton gari ne, gidaje ga su nan masu kyau. Can shekarun baya ba da labari ake turawa suka yi zama da larabawa, hada-hada aka yi wurin, kuma bakin ruwa ne. Kuma yanzu bakin ruwa ana hada-hada, amma garin yanzu ba kowa. Ba kowa, an ka zo ga nan bakin ruwa ba kowa, sai dai ruwa su sake bugun gidajen garin haka, ruwan teku su koma. Ba kowa wurin, kuma gidaje da ka kalle su kasan nan harka aka yi ta arziki ba ta tsiya ba. Amma saboda an taba Allah, shi yasa Allah ta'ala ya tsaye da komi, ya kori kowa da garin. Hake ce ma garin ma Sawakin, garin bai zaunawa, mazauna ke akwai mutanen ɓoye, in ka zanna ma korar ka zashi. Shi yasa ake ce ma garin Sawakin, mazauna. Me mazauna? Bai zaunuwa, domin mutanen ɓoye sukoki ke wurin, kowane ne ya zanna wurin sai sun tada shi. Gari mai kyau, ma dai ya roshe sakamakon ba kowa cikin shi.
San ko gida in kana da rai, in ba ka da kuɗi, dukkan shi zaka ga yana tsuwa, yana kokewa. In kuɗinka suka kare, dukkan gida. Ballantana ka mutu, shi ma ya san lalle mai shi ya mutu. Haka kawai, saboda ya san mai shi ya mutu, sai ka ga ya fara wasu cagogi. Eh, to mai raya shi ba yana. Su wannan da suke zanne gidan larura ne kawai suke zanne, ba don suna so ba. Ba ruwansa da gidan, shi yasa shi ma gidan sai ya ce bari ya zage tsagewa. Da yana da rai ba ka ganin wannan tsagogin. Ka ga diya wani gurgurewa ƙasa. Ka ga wani ado da aka yi diya ciccire, ba wanda ya cire shi kuma, da kan shi yake hita. Saboda abin da aka gina shi dan shi ya kare aiki. Mai shi ya gina shi dan ya ji daɗi ya tahe shi. Haka shi ma gidan yana jimamin mai shi ba yana. Ina jin haushi, yana bakin ciki. Da haka sai tsatsage ya ce to waɗanda kuke zanna daɗin shi ya kare, saboda haka kwashewa zani duk kowa ya kama gaban shi. Wani lokaci ma da ranka, in dai babu bayani aljihunka, to sai ka ga gidan da ya koki ya wani abu. To haka Allah subhanahu wataala ya ce, so da yawa waɗannan garuruwa waɗanda muka halakar da su, gidajen manya da ƙanana da katangunsu gaba ɗaya da rumfunan garin duk sun faɗi, duk gasu nan sun faɗi ƙasa. Garin ya zamanto rusasshe, bayan da gari ya zamanto haɗaɗɗe rayayye, ana rayuwa kamar yadda muke rayuwa a nan wurin. Garin ya zamanto mai kunci, garin ya zamanto akwai damuwa a cikin shi. Bayan garin ya kasance yana raye, yana cike da mazauna garin, ana jin daɗi, ana walwala, ana harkokin arziki, ana samu. Amma sakamakon mi Allah ta'ala ya kawo ƙarshen waɗannan garuruwan, sai kaga duk sun rushe gaba ɗaya. Allah ya ce wa bi'irin mu'attala. Sa'annan kuma za ka samu cikin garin akwai rijiya wadda da ana dafifi a kanta. Mutane suna cunkoso wurin ɗiban ruwa wurin wannan rijiya domin su sha ko kuma don su shayar da dabbobinsu. To masu garin ba su nan, ba kowa, ita ma rijiya sai ta zamanto an bar ta kawai. Ba wanda zai zo ya ɗebi ruwa, ba wanda zai zo da dabba shi abin nan ya ba ta ruwa, ba wanda ke zuwa wurin. Saboda mi garin ma ba kowa gaba ɗaya, rijiya ita ma an ƙaurace mata, ta zamanto babu kowa wurinta. Bayan da can mashaya ce wanda kullum da safe kowa sai ya je rahi da rana, din ka so ruwa baka da ruwa gida can za ka tafiya. Rijiya bakinta dai ba ka rasa mutane kullum kowane lokaci, shi yasa bakinta kullum jike yake da lema ko. To ta waye gari wani ya bushe kam, ita ma saboda ba iba ruwanta sun kwahi. Ta gaji da daula, tana so a yi yasawa, zai yasarta. Waɗanda za su yasarta da Allah ya gaba da su, sun zamanto abin lura ga wanda ya zo bayansu. Haka ma Allah ta ce wa ƙasrin mashid, kuma akwai ƙaton gida, shi ake ce ma ƙasru, ƙaton gida, gida babba, wargajejen gida wanda yana ɗauke da komi, komi akwai ciki. Ba wani abu da kake buƙata cikin wannan gidan wanda za ka kaiwa wani wuri, komi kake so sai ka sa cikin irin wannan gidan. Ko mota nawa gare ka akwai wurin fakin su, motocinka na hawa. Ko rago nawa ke gare ka akwai yadda za a kiyaye su, kajinka ko guda nawa ne haka. Gida ne an yi shi domin ya ɗauki komi, shi ake ce maƙasu, wanda ya sha ado ya sha kwalliya. Allah ta ce shi ba da yawa an tahi an bar shi, wanda wurin gina shi sai da aka sha wahala. Aka zo wurin shayin shi aka sha wahala, aka zo wurin mashi fenti, wurin sa mai karo, duk wani ado da za a mai sai da aka wahala a kan shi. Aka ɗaga ginin shi, aka ba shi kariya, aka gewaye shi da waya domin kan mugu ya shigo. To yanzu an ta an bar shi, mugu ba ko kallon wurin ba saboda ba kowa. Ya sha ado, ya sha kwalliya, an ƙawata shi. Allah ta'ala ya ce amma an tafi an bar shi. Lokacin da lamarin Allah ya zo da azaba, babu wani abu da ya kare su, suna cikin gidan Allah ya hallaka su. Wani ma ya haita daga gidan kayan ya dawo Allah Ta'ala ya gaba da shi. Saraka ire-iren waɗannan wurare, wannan garuruwa da mutanen garuruwa da wurin shaƙatawa da gidaje da wuraren neman abincin mutane da kasuwanni, gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ce sun zamanto abin lura ne ga wanda zai ɗauki abin lura ɗin. Sun zamanto misali ne ga wanda zai tunani kuma ya nazari game da abin da Allah subhanahu wataala ya musu. Allah ya sa su zamanto abin lura gare mu, Allah zamanto wa'azi gare mu. To shi yasa Allah subhanahu wataala bayan ya ba da labarin waɗannan al'ummomi da Allah ta'ala ya hallaka su, Allah subhanahu wataala sai ya kira bayan shi zuwa ga tafiya a cikin ƙasa domin su duba su ga me ya faru cikin ƙasa ɗin, domin kuma su yi yawo yawo irin na ɗaukar wa'azi da izina, ba yawon buɗe idanu kawai ba, a'a, yawon da za ka ɗaukar wa'azi. Shi yasa Allah ta'ala ce afalam yasiru fil ard, shin mutane ba za su tafi cikin ƙasa ba? Wa takuna lahum qulubun, sai zukata su zamanto gare su, yaqiluna biha, waɗanda da waɗannan zukatan za su hankalci ayoyin Allah subhanahu wataala da Allah ya aji doron ƙasa, su lura da wuraren, wato lura da izna waɗanda Allah subhanahu wataala ya aji. Mun gane ko? Kamar shekarun baya can baya da suka wuce, duk wanda ya taimaka zai ga gidajen wasu daga cikin kafirai, irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab, kafirai waɗanda suka yi ƙiyayya da manzo Allah, duk za a nuna ma gidajensu, kufan shi yana nan. To ire-iren suna da yawa. In ma nan an gine su, in ka shiga cikin dazuzzukan Makka da Madina da sauran garuruwan Makka da sauran ƙasashen Larabawa, duk za ka ga abubuwan lura, da sauran ƙasashen duniya in ka tafi. Allah ta'ala yana so ka je ka yawon buɗe idanu, shi ma nema ne, kuma ka yawo na buɗe zuciyarka domin ka ƙara imani da Allah. Muna ganewa ko? Allah ta'ala ya ce mutane ba za su tafi cikin ƙasa ba, zamanto suna da zuciyar da za su fahimci abubuwan da suka gani a cikin duniya waɗanda za su ƙara musu imani da Allah subhanahu wataala. Aw adhanun yasma'una biha, ko kuma su zamanto suna da kunnuwa waɗanda za su ji da waɗannan kunnuwa su ji labaran al'ummomi waɗanda suka shuɗe, da labaran wato garuruwa waɗanda Allah ta yi ma azaba. Saboda haka in ka shiga irin ƙasashen duniya kana yawo, da in ka ga wani wuri na tarihi ya kamata ka tambayi me ya faru wurin. Ka so irin waɗannan ƙasashen, hatta gidan tarihi ma, gidaje inda mutane suka yi zama, in gini ya kawo, ɗaukake ginin ake yi a zuwa sa cikin gidan tarihi, a sa madibi a rihe shi, a ɗaukake ginin da katangun shi da komi a kawo gidan tarihi a aji. Matuƙar dai yana da muhimmanci, domin ka shiga gidan tarihi a baka labari cewa ga abin da ya faru, wannan wurin da kake gani ga inda yake, amma an ɗaukake shi ne sakamakon gini ya kai gare shi, aka ɗauko aka kawo gidan tarihi. Kaji kaji gidan wane ne, wane ne wanda ya share a zamanin annabi kaza, tare da annabi kaza ya zamani, mutumin kirki ne ko mutumin banza, sai a gaya maka. Saboda haka kakka yarda ka yawon buɗe idanu kawai. Waɗannan manyan ƙasashe na duniya za ka same su da ire-iren waɗannan wurare na tarihi na gurabu da sawun annabawa da al'ummominsu waɗanda suka wuce. Kakka yarda tafiyar ka ta zamanto kawai tafiyar shaƙatawa ce kawai. Domin Allah ta'ala ya baka zuciya domin ka gane saƙon Allah da ita. Allah ya baka idanu dan ka ga saƙon Allah subhanahu wataala wanda zai ƙara ma imani. Haka ma kunnuwa, ba wai an yi su da a saurari kiɗe-kiɗe da rere ba, ba yi su da a saurari annamimanci da gulma da ƙarya ba. A'a, Allah ya yi maka su. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah ya saya maka kunne dan ka gode ma Allah, ka saurari gaskiya, ka yi aiki da ita, ka riƙe ta, ta zamanto amfani gare ka ranar alkiyama. Shi yasa Allah ta'ala ya baka bi, in baka ba ijiya ƙwayarta kawai mutum bai ganin gaskiya da ita, za ta zamanto mai azaba gare shi. Walahum ayunun La yubsiruna biha. Allah ya ce Allah ya halicci jahannama saboda wasu mutane da aljannu masu yawa. Saboda mi? Allah ta'ala ce suna da wato idanun da ba su ganin gaskiya da waɗannan idanun. Allah baka idanu lafiyayyi, kana ganin komi, amma ban da gaskiya. Duk wani wurin da zaka taya ka samu zunubi ka san wurin, amma inda zaka taya ka samu lada baka sani ba. Kana da kunnuwa da suke sauraro ma wuraren da zaka taya ka samu zunubi, amma inda zaka samu lada ba za ka ji ba. Ko ba haka ba ne? Domin mi ba harkar ka bace tunaninka. Yanzu ka samu wani, kaga karatun nan da muke shekara wajen nawa muna yin shi, amma hai mutane da yawa ba su ana yi ba, ko da ma su sani, domin ba harkar su bace. Abinda sai su wuce su ta kallon ko me ake wurin. Kan tambaya ko menene ake yi, in ka ga mace a to ba harkar shi bace. Sai a zo cikin unguwa, ga masallacin unguwa ake karantar da mutane, ana tunatarwa, kuma kai musulmi ne. Sai a yi ha a bari ha Allah ya kashe malamin wani, wallahi bai san me ake ga lasbika. Kaga wannan bai da rabon arziki. Ana kullun ana yi, ko a yi da azahar, ko a yi da magariba, ko a yi bayan isha'i, ko da asuba, shi ba ruwan shi. Amma wani abu yana can nesa da shi, tsakanin shi da shi ya kai wajen kilo 10, ya sani, ya san me yake can wurin, saboda zai je ya ɗauko ma kanshi alhaki can zai ji. Amma na unguwa da za a samun lada kuma kyauta ruwan Allah, wanda ko gurjewa ya Allah zai ba shi lada, ko bige shi aka yi duk cikin aikin lada yake. Can kuma duk abin da ya samu na bala'i sai dai ya kara mai bala'i da nisa daga Allah. Amma ko mutum ya ji ya gani ya yarda yi. To da haka Allah ta'ala bai baka ji da gani ba da saurare ba don wani abu ba. Allah ya baka su ne kawai don ka saurari, don ka ga, don ka riƙe gaskiya da su, shine kawai. Yasa Allah ta'ala ya faɗi wannan magana. Saboda balaguran da mutum za yi, balaguran da yawo finta babu tunani a cikin shi, babu ɗaukar wa'azi a cikin shi, to bai da fa'ida. Fa'idar shi ta duniya ce. Shi kuma musulmi so ake yi duk abin da za yi ya samu abin da zai samu mai fa'ida ta lahira. Duk abin da za ka yi, ka zanki lura ka ga wannan abin na bata lokaci, lada nawa zai samu mani. Domin ita lada ita ce abin da ke wanzuwa gare ka, shine ajrun ghairu mamnun, ladar da ba a dakatan ma ita, ba a yanke ta. Amma da ladar duniya yankewa take, da zara an ce ba karanta kare. Amma ladar lahira abin da kai shi kenan ya tafi. Amma duniya da abin da ka ya zamanto, in ma ba kai mai kyau ba, to ya zamanto annoba da bala'i da masiba gare ka. In ba ka yi mai kyau ba, ko da babu lada cikin shi, matuƙar dai wanda Allah yana ne, to ya zama musiba da bala'i ga mutum. In ma na jin daɗi ne, to da zara an cire maka rai to ya ƙare. Ma lada ba tana nan har ranar alkiyama. Allah ta'ala zai hiddo maka ita, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai za a cika mata abin da ta aikata. Allah ce ba za a rage ma kowa wani abu ba, abin da ka aikata kenan. To saboda haka kenan mu zamanto da abin da za mu ya fa'idance mu kuma ya kai mu zuwa ga abin da ake nema a samu. Shi yasa Allah ta'ala ce fa innaha la ta'mal absar. Allah ya ce ku sani cewa lalle idanu ba su makancewa, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Sai dai zuciya wadda take cikin gaban mutum ita ce ke makancewa. Ba washe ya ce ba ido ke gani ba, zuciya ko? Zuciya ke gani ba ido ba. Sai ga mutum ya kura ma idanu, ku yi ido huɗu da shi, yana kallon kana kallon shi, assalamu alaikum, kawai shi yana can yana tunanin wani abu, zuciyar shi can wani wuri take, ba kallon ka take ba. In ba kai zuciya nesa ba sai ka ce ya rena mutane, kana mai magana ya ƙyale ka. To Allah ta'ala ya ce fa inna la ta'mal absar, idanu ba su ke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ko ka samu mutum ga ya cikin makaranta yana zanana karatu, amma Gaba ɗaya ba wurin yake ba. Gashi kuna ido huɗu da shi, amma ba nan yake ba. Da haka wani abu sai ku kalle sai ku shi in na ban dariya ne ko na ba alajabi ne, ku kuna alajabi ku kalle sai ku ga shi ba domin yana tare da ku da jiki ne, amma da zuciya. Na wani malaminmu Sudani, Balarabe ne, jami'a muka sami ƙulubuna ma akun muka samu shi. Kasan almajirai akwai sanya malamai sunaye. Qulubuna ma'akum, kullun ya tashi zai nasiha cikin jami'a sai ce ayyuha tullab qulubuna ma'akum, ce ɗalibai yan uwana, zukatanmu suna tare da ku. To amma ka kai muka sanya mai wannan suna. To haka ake so zuciya ta zama tare da mutane, ba wai idanu ba. Allah ya ce baina la ta'mal absar, idanu ba su makancewa, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. So da yawa zaka ganin mutumin da baya gani amma yayi mai gani alheri, domin me? Idanun shi bai gani alheri da su, ga su kuru-kuru suna ganin komi amma ba su ganin alheri. Ka samu wani kuma ba ya gani amma da zuciyar shi yake ganin alheri. Kaga cikin makantar na Allah ya bashi Qur'ani, Allah ya bashi sanin ma'anan Qur'ani, Allah ya bashi sanin addinin musulunci. Wannan sai kana cikin ƙasashen Laraba, kamar yadda mun sha gai. Kadiba ka ga limaman Makka manya dukkan su makahi ne, amma waɗanda suka yi masu idanu. Limamin Arafa wajen shekara 40 da wani abu ko 50, in ba bare da ya rasu ba, makahu ne. In ya fara huɗu ba sai an dakatar da shi, sai an zo an ce mai za ta ba da lokaci ba ta yi. Ga lasifika nan sai ya nan wajen, saboda ba gani yake bai ta bayani, ya riƙe ƙarhen mumbari ya ta yi, ya ta yi, lasifika ta dawo ne ya juya, ba ya gani, haka aka yi shi. Amma zai ta zubo maku ayoyi da hadisai, ya maku wa'azi wanda zai sa duk jikin ku ya mutu. Bai taba ganin daɗin Saudiya ba, bai taba ganin nemar da ke cikin Saudiya ba, kuma cikinta yake dumu-dumu, amma Allah bai ba shi damar ya gane ta ba. Duk waɗannan ƙayataccen gidaje masu kyawu da masallatai masu kyawu duk bai gani ba, sai dai ya ji shi kawai iska na bugun shi mai daɗi. Amma ya yi masu idanu da yawa. Ibn Baz makaho ne, ma ya fara wa'azi kaje yana zubo ayoyi sai kai ta mamaki. Kuma da sauri ko karko irin zanzana ba yi tar za ka je yana karanto maka aya. To suna da yawa. Akwai As-Suhaimi da ran shi yanzu haka cikin malaman Madina, wanda ya zanki zuwa lokacin ana formation ɗin nan da Saudiya take shekara-shekara, an kaci in an kare yin ta aka yi jarabawa, an kaci a tai da kai Madina kai karatu. Ya zanki zuwa Kano. Salih As-Suhaimi makahu ne, malama aqida ne, abin da yake koya littafin da ake koya na aqida shi ya rubuta shi, amma ko makahu ne. In baka sani ba, ya zo yana karatu gilas lulata yake sa baki, sai ka dibin kawai mai gani ne, ya zane ta zuba karatu. Ga littafi gare ku, amma shi cikin kan yake yana ta karanta muku, yana muku bayani. A Sudan sai da ya mama karatun wata 2, makahu ne ba ya gani kwata-kwata. Mu ne nan muke banzatar da baiwar da Allah ya mana kasassu, nan banzatar da ita ta lalace ga wurin bara da roƙo da mutuwar zuciya. Su da aya makahu ko kuma wani wanda yake da buƙata ta musamman, to shi kenan za a karkatar da shi ya zama malami. Can za ka gani malamai da yawa na kasassu, masaki amma malami ne, da masakantaka ba kafa ba hannu, amma zai zo ya baku karatu, jami'a ta ɗauke shi. Ƙasashen Laraba ba a rena waɗannan mutanen, barin ba su dama ke su yi karatu, kuma a zo ku masu lahiya a ce su koya muku karatu, dole ku saurara, saboda Allah sun yi karatun Allah ya ba su. Cikin Afirka so ɗaya na taɓa ganin mutanen Afirka a Sudan, wani ɗan Ghana ne, wallahi ba ya gani, amma Sudan ya tai karatu shi kadai, kuma yake yawon shi, yana iya tashi daga nan zuwa gidan rinji he da nan ma.
Wurin karatu, wuraren karatu yake bi da 'yan sandan shi yana ta lalabi. Iyaka an ya tawaye shi tashar mota ce ya tsaya ce a kai shi wuri kaza. An muka baro yana can. To shi kare ne dai cikin mu. Wasu Laraba ga suna, an kaje duk makarantun da ake koya karatun Alkur'ani sai ka samu Balarabe 10 makahu cikin malaman. Tunda nake ban taba ganin waɗan makahi ba sai can wurin. Malamanmu ne ta rikice kawai da sanduna ana ta karab karab ana ta yi. Kuma malamai ne makarantan Qur'ani, ba su haɗuwa in suna karatun Qur'ani, sai dai abinda Allah ya rubuta mutum na faɗuwa. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah yana kiran mu zuwa ga mai amfani da ganin da Allah ya mana wurin abin da zai kara mana imani da kusanci ga Allah. Allah ya tabbatar mana da haka. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yi mana. Allah ya sa mu gyara. Allah ka amfane mu da abin da muka karanta. Na'am.